If you are not an illiterate, go and find what is the definition of Sharia. The definition of Sharia is simply as this. Sharia is a complete set of law of the Allah subhanahu wa ta'ala to the Muslims. Underline it, is a masculine gender, to the Muslims. And to cover all aspects of life of a Muslims. And for every Muslims must follow individually or collectively. An kawo sunan wani wanda ba musulmi ba? In ma shari'ar kake ji musulmi zai tabbata shafe ka ba, me naka na damuwa? Me cin kare ya je ya ci karensa, me shan giya je ya sha karensa. Amma kai musulmi ne ake magana. Kai musulmi ake magana. Kai, babu addinin da yake da adalci. Me yace mana? Saboda adalci musulunci cewa yi la ikraha fi din, babu dole a cikin addini. In dai kai ba musulmi bane, ba a tilasta maka an ce sai kai musulunci ba. Ina ba ta an fahimta wannan. Ka je ka duba duk malaman tafsiri haka suka fassara la ikraha fi din. Ana magana akan wadda ba musulmi bane. Babu tilas akan wani wadda ba musulmi ba a ce za a tilasta masa sai ya zama musulmi. Babu wannan, babu wannan. To so da haka a duba wannan zaɓe yana zuwa. In Allah ya yi mana tsawon kwana za mu gani. Zaɓe fa na zuwa. Duk ɗan siyasa na gari wallahi jama'a yake nema, ba tarwatsa jama'ar yake yi ba, ba tarwatsa jama'a yake yi ba, jama'a yake nema. In ba dan jama'a yake nema ba, me yasa Kirista bai tsaya iya unguwarsa yayi campaign ba, yake shigowa cikin musulmai? Me yasa musulmi bai tsaya iya cikin musulmi yake campaign ba, yake shiga cikin jama'a yake nema? To kuma kar ka takura wa jama'ar. Wani in ya ji takura yana iya haƙuri, amma fa wani wallahi in ya takura ba zai yi haƙuri ba. Shi sa dole crime suke ƙaruwa, matsi ke sa mutane suke ƙaruwa, crime yake ƙaruwa idan mutane suka matsu. To ma har yanzu ina ƙara maimaitawa, we need an interpretation for the word or for the statement of Plateau agenda. What's the meaning of Plateau agenda? We need a transparent translation of the Plateau agenda. So da akwai abubuwan da idan aka samu mutane wanda sai clerics za su fassara mummunan fassara fa, abin ba zai yi kyau ba. So da akwai abubuwan da suka faru, za ka gansu coincidence suka faru, amma aka ce za a fassara su da Plateau agenda, sai ka ga fassara tana yi mata daidai.
Tribalism. Ai shi ne main.
Allah ka ɗora ma kan daidai. Ka kalli turawan mulkin mallaka sun zo jihar Plateau, sun dinga tone jihar Plateau da sunan kuza. Ba haka bane ba? Sun fuskanci wata tsangwama wadda ba mu ba, ƙabilu daban-daban suna nan suna ta tonon kuza shekara da shekaru. Amma da shekarar da kuma Hausa suka ce su ma sun shiga kuza, sai aka ce an rubuta ya zama doka a jihar Plateau ba za a yi tonon kuza ba. Anya ba buri bai kama da mutum ba kuma? Sai ran da Bahaushe ya shiga kuza aka ce an haramta kuza. Haka sai mu sai fasa to ko wannan yana daga cikin Plateau agenda ne. To saboda haka wannan saƙo ne muke bayarwa don Allah, don girman Allah, masu kai saƙon kar su rage komai su aika wa gwamna. Cikin saƙon mu ba cin mutunci, shawara ce muke bayarwa. Na ƙara maimaita, gwamna, ka buɗe idonka da kyau. Akwai wanda suke so su tarnishing ɗin image ɗinka in baka yi da gaske ba. Saboda haka a duba lamarin 'yan kasuwa, a sassautawa 'yan kasuwa. Wallahi in ba haka ba, wani aka ƙwace kayan shi aka hana shi kasuwan nan fa, to idan ya faɗa wata musibar, wallahi ba gwamna ba, jihar ma ta gagara zama lafiya.